Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance, za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye mu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin ƙasan sun haɗa da Atiku Abubakar, Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuma bayan kammala zaɓen ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zaɓe babu wani ɗan takara da yake da baƙin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Duba da ganin duk cikin 'yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewar ba zai iya mulkin Najeriya ba, ba zai iya control ɗin ƙasar. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa 'yan Najeriya shugabansu wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba, Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control ɗin Najeriya.
Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai riƙe ƙasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin i faɗi i wa Allah sujjada, i godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da i ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya sa Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance, za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye mu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin ƙasan sun haɗa da Atiku Abubakar, Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuma bayan kammala zaɓen ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zaɓe babu wani ɗan takara da yake da baƙin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Duba da ganin duk cikin 'yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewar ba zai iya mulkin Najeriya ba, ba zai iya control ɗin ƙasar. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa 'yan Najeriya shugabansu wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba, Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control ɗin Najeriya.
Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai riƙe ƙasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin i faɗi i wa Allah sujjada, i godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da i ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya sa Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance, za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye mu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya Takarar shugabannin ƙasan sun haɗa da Atiku Abubakar, Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuma bayan kammala zaɓen ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zaɓe babu wani ɗan takara da yake da baƙin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Duba da ganin duk cikin 'yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewar ba zai iya mulkin Najeriya ba, ba zai iya control ɗin ƙasar ba. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa 'yan Najeriya shugabansu wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba, Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control ɗin Najeriya.
Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai riƙe ƙasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin i faɗi i wa Allah sujjada, i godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da i ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya sa, Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.